Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai tarin albarka. Inda yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Mijin Ƙanwata, wato Ƙaddarata, na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama ni zan riƙa karanto muku. Safiya ce sosai ta yadda girmawa ababen hawa suka yawaita a kan titin kwalta na unguwar Dosa. Kama daga 'yan makaranta da ke saman abun hawan a daidaita zuwa kan waɗanda ke tafiya a ƙasa, da kuma waɗanda iyayensu suka ɗauko su domin ajiye su a makaranta kafin su wuce aiki. Har da ma waɗanda direbobin gidansu yayan masu hali su ma ana ta kiciniyar kai yara makaranta, da kuma ma'aikata masu zuwa aiki har da masu dawowa. Sai titin ya cika da gosulo yanda ya ƙaru fiye da idan rana ta ɗaga. A cikin masu dawowa daga wajen aiki cikin su har da Sunaima Abdu Datti, ma'aikaciyar lafiya ce nas da take aiki a asibitin Barau da ke nan Kaduna kusan shekaru 2 da suka gabata. Tana cikin adaidaita wacce ta hayo daga bakin asibiti tun fitowar ta jiya da daddare ta tafi aiki da yake na dare ta yi, sai yau da safe da masu aikin safe suka zo suka mika musu aiki, sannan su kuma suka yi sallama suka taho gida. ‘Yan uwan aikinta duk matan aure ne, wasu ma har da 'ya'yansu, ita kaɗai ce bata taɓa aure ba. Wasu mazajen su ke zuwa ɗaukan su, wasu kuma ƙannen su ko direban mazajen su. Daga ita sai Sista Anisa kaɗai ne masu adaidaitan ƙofar asibiti suka haddace yanayinsu saboda tsabar iya ƙwarewa a hawan adaidaita. Sista Anisa mata aure ce ita ma, sai dai mijinta ba mai hali ba ne, sai rufin asiri. Ko keke bai da shi, ita ce ma take tallafa da gidan saboda aikin da take yi. Sunaima ba za ta kirawo kanta budurwa ba domin ita ma wai matar aure ce da aka ɗaura mata aure watanni 5 da suka gabata a baya. Kafin hakan ta faru, ta daina kallon kanta a matsayin budurwa. Imana ta wuce wannan lokacin, shekarar ta 30 a duniya. Har ta gama tirere da aure kwatsam ƙaddarar ta ta shigo rayuwarta. Ƙaddarar da har yau har gobe ta kasa yarda da hakan. Ya zama ƙaddarar ta. Gani take komai ba daidai yake tafiya ba, in har daidai ne ina ita ina auren mijin ƙanwarta wanda suke gogayyar shekarun juna da shi. Mijin ƙanwarta masu soyuwa a gare ta. Me yasa mutuwa ta ɗauke su Naira? Me yasa ƙaddararta ta ratso da mijin ƙanwarta wanda yake ganin girmanta? Ita kuma take ganin sa kamar ƙaninta wanda yake auren ƙanwarta da ta bawa shekaru 5 a duniya. Ita dama ai kaddara ba ta shawara da kowa in ta tashi faɗa maka. Wani lokacin bawa ya ganga kamar Allah baya san shi in ya bashi wata kaddara. Amma kuma haƙuri da juriya suna saka in ka rungumi kaddara ka hannu biyu, watan wata rana kai ne za ka yi dariya da wannan kaddarar, domin yawancin mutane kaddarar su ce alherin su duniya da lahira. Gidansu yana kan titi ne, gidan da ta shafe shekaru 30 tana rayuwa a cikin si. A nan ne a daidaitan ta ce ya ajiye ta. Kafin ta fito ta buɗe jakar da ke hannunta ta ɗauko mai kuɗin shi ta ba shi, sannan ta fita daga cikin adaidaitar. Lokaci ɗaya tana gyara zaman dogon hijabin da ke jikinta. Dogon hijabi ne a ƙasa domin hatta diga jikinta sun rufe, sai dai ka hango kafarta cikin rufaffen takalmin fata baki mai kyau irin na matan zamani. Da safa a kafar ta wacce ta rufe kafar ba a gani. Doguwar mace ce, in na ce doguwa ina nufin Sinema tana da tsawo sosai. Ba ta da ƙiba, jikinta siriri ne wanda in ka lura ma kamar hijabin jikinta ne ya ƙara mata kauri. Fuskar ta ce kaɗai a waje. Domin hijabin na zamani ne yana da hannu, ta kuma sanyo duka hannuwanta waje. Amma ta saka baƙar safar hannu. Hijabin irin mai ɗaurewa ta saman kane jalbab shi yasa ta ɗaure shi ta ba fuskarta ta fito.
Ba fara bace sosai, sai dai tana da haskenta da madaidaici. Tana ɗauke da doguwar fuska mai ɗauke da dogon hancin ta haɓaka. Ba ta da manyan idanuwa, sun ɗan shige ciki. Bakinta ƙarami ne wanda yake ɗauke da laɓɓanta masu ɗan tudu kaɗan. Tana da yalwar gashin gira da na ido har ma da sumarka saboda yadda da goshinta gashi ya kwanta. A kallon farko an kai mata zaka hango tarin nutsuwa da kamala a tare da ita. Kwata-kwata fuskarta bata bayyana shekarunta ba, sai ma in ka ƙara kallonta za ka ce mata ta kai waɗannan shekarun. Saboda yadda ta mori ƙaramin jikinta da ƙaramar fuskarta da ta ɓoye shekarunta. Sulaima ba kyakkyawa ba ce ta zuwa gani, amma kuma tana cikin jerin matan da kyansu ba lokaci ɗaya ake ganin sa ba, sai ka zauna da su na wani lokaci. A hankali tasirin kyansu da nasabar su zai fusga hankalinka. Cikin takunta na kodayaushe, cikin nutsuwarta kamar koyaushe, kanta a ƙasa ta nufi ƙofar gidansu mai ɗauke da dakali guda biyu. Cikin takunta na kodayaushe, kanta na ƙasa, ta nufi ƙofar gidansu mai ɗauke da dakali guda biyu. Gidan gini ne, amma kuma ya samu gyara da fuskar zamani wanda ya sa ya kama da na zamani. Gidan shafe yake da fenti gaba da bayan sa kalar green dark mai kurzini kurzini. Gidan dan madaidaici ne, bai da wani girma sosai. Yana ɗauke da ƙofa mai kyau ta zamani wanda zai sada ka da zauren gidan kafin cikin gidan. Kanta na ƙasa ta ƙarasa ƙofar gidan nasu. Mashin ɗin da ta gani a ƙofar gidan ya tabbatar mata da baba yana gida bai fita ba. Murmushi ta saki a cikin ranta ita kaɗai. Aƙalla wakila baba zai cece ta daga faɗan inna wanda ba ta gajiya da shi a duk lokacin irin haka da take dawowa daga wajen aiki bata wuce gidanta ba. Ita takan yi mamaki gidanta ko je gidan ƙanwarta inda ta yi rayuwar shekaru 5 har da wasu watanni. Sannan ita kuma a watannin baya kaddara ita ma ta kai ta cikin gidan a matsayin matar gidan kamar yadda a shekarun baya ta kai su naira cikin gidan. Duk da a lokacin ba wannan gidan suka fara zama ba, daga baya ne ya gina wannan katon gidan suka dawo. Kanta na kasa tana shirin tura ƙofar gidan ta shiga, ta tsinkayo murya da ya gefenta tana faɗin, "Anti mu barka da dawowa, ina kwana?" Aka faɗa cikin girmamawa. Tun kafin ta biyo ta san kowaye. Hashimu mai shago ne wanda yake sai da provision nan bakin titi kusa da gidansu. Maƙocinsu ne sosai domin ya fi shekara 10 a wajen yana sana'arsa. Tun farko mahaifinsa ne ke da shagon yana zama har Allah ya mai rasuwa. Da farko shagon ya mutu, sai daga baya shi Hashimin ya dawo ya tada shagon da yan kuɗinsa da ya samu na rabon gado. Matashi ne mai neman na kansa, yana da matuƙar girmama na gaba da shi. Sunaira ba ta da sakewa kamar Sunaira, shi yasa sun fi sabawa da murgayiya Sunaira lokacin tana raye. Haka Allah ya yi ta, tana da kiyayewa da kamewa. So da dama mutane suna mata kallon mai girman kai da kuma son girma. Juyawa ta cikin sakin fuska tana faɗin, "Hashimu, lafiya kalau, kasuwa?" Yana da ƙofar shagonsa, a zuwansa kenan bai ma kai ga buɗe shagon ba. Ya ce, "Lafiya, mun gode wa Allah. Kin dawo daga wajen aiki kenan?" Bata magana ba, shi ma bai damu ba, tana halin ta yasa ya ci gaba da faɗin, "Ina su Wasim, fatan suna lafiya?" Ya faɗa yana kallanta. Jin sunan da ya ambata ya sa ta sakin murmushi, ya fararen haƙoranta suka bayyana. Take faɗin, "Yanzu suna makaranta, lafiyar su ƙalau." Shi ma kan ya kaɗa kafin ya ce, "Allah ya ji kansu ne, Allah ya kyautata makwancinta." Sanda ya faɗa haka kamar ya famo mata da tarin nauyin da ke cikin kirjinta ne wanda ta binne shi watannin baya. Idanuwanta ne suka ciko da ƙwalla kafin ta juya ta cikin gidan tana amsa mishi addu'a da amin. Har ta shige gidan bai daina kallon ta ba. Kai ya kaɗa kafin ya ƙarasa buɗe shagonsa. Allah ya gani rayuwar Sunaima tana ba shi tausayi. Lokaci ɗaya kaddara ta zo mata lokacin da bata shirya ma hakan ba. Tana sawo kafar ta tsakar gidan nasu wanda ke shimfiɗe da siminti da siririyar sallamar ta. Ta fara leƙowa kamar wata barauniya tsakar gidan. Tsit, ba alamun motsin kowa. Kicin ta leƙa, nan ma bata ji motsi ba.
Kallonta da mai da ƙofar ɗakin Baba ta hango takalmin Inna. Ajiyar zuciya ta sauke kafin a fili ta ce, "Aƙalla da yau Inna ba za ta fara da ni ba." Daga haka ta shigo tsakar gidan tana sanda, a lokaci ɗaya tana kallon yadda Inna ta share tsakar gidan tas. Sanda take a hankali ta nufi hanyar ɗakinta wanda ya zame mata tamkar inda za ta kalla. Ta tuna da 'yar uwarta, ɗakin da suka yi rayuwa tun lokacin ƙuruciyarsu har zuwa girman su, har bayan auren su Naira ɗin. Ba ta da wajen rayuwa sai wannan ɗakin. Sau tari Inna in ta ji ƙorafinta ta dinga mita ita ba ta ko fitowa ta shaƙi iskar duniya. A lokacin su nema baki takan tura ta ce, "Ni in naki ƙale ni, banda faɗanki na fama, ina ina ne iska Allah ba ta zuwa?" A lokacin innan daguwa za ta aika mata tana faɗin tana zuwa ko ina, amma ba kamar waje ba inda za ta ratsa ka ko ina. Har yau har gobe ɗakin na a inda yake, ita kanta innan ta kasa amfani da shi. Duk da kuwa kaddara ta ɗauke ta daga gabansu ta kai ta inda bata shirya hakan ba. Ƙofar ɗakin ta isa ta tura kenan murnar ta ɗaya ɗakin yana buɗe, ba sai ta yi wahalar buɗewa ba. Ba ta da matsala, ɗan mukullin yana saman wannan ɗakin inda ta saba ajiye shi tun a shekarun baya. Tana tura kafar ta kenan guda ɗaya tana shirin ɗaga ɗaya ta shige. Salatin Inna da kwakwazanta ta jiyo. Ido ta rintsi yaran da ta ce shikenan, ta riga ta gani. Dawowa ce da baya ta fasa shiga ɗakin. Ɗan muskutawa ta kafin ta ce, "Inna, mun tashi lafiya? Na shigo ina sallama na ji shiru, na ɗauka makina makewayi ne." Ta faɗa tana ƙifta idanuwanta. Da gani ka san ba ta da gaskiya. Hararta yadda tijuwar ta ƙara yi, wacce aƙalla shekarunta na yiwuwa ba zai gaza 48 ba. Amma a kallon farko in kai mata zaka shaida mahaifiyarsu ne mace, saboda kamar su kamar an tsaga kara. Jiki da fuskar gabaki ɗaya na inna ne, su mace da kuwa ta da yanayin tsarin fuskar su. Ita inna tana da haske sosai domin za a saka ta a layin farare, duk da ta kwana biyu a duniya da kuma rayuwa, amma farinta na nan tare da ita. Inna Rukayya kenan wadda 'ya'yanta har da mijinta suke kiranta inna. Kowa inna, daga 'ya'yan maƙota har 'ya'yan 'yan uwanta da dangi, Inna Rukayya. Ya ɓace sai dai inna. Kuma Sunaima ce ta fara yanka mata sunan nan tun tana ƙarama, ta fara buɗe baki da inna. Shi yasa har sunan ya bi ta, kowa ya santa da shi. Ba wai don tsufanta ya kai a kira ta da innan ba. Tana hararta tana tafa hannu lokaci ɗaya tana faɗin, "Sunaima, yaushe zaki yi hankali ne? Sai yaushe zaki fahimta annabi ya faku ne, ki shiga taitayinki?" Ta faɗa cikin ɓacin rai da ganin lamarin na Sinema ya fara isar ta. Girarta ta sosa cikin ɓoye laifinta take faɗin, "Kai inna, daga zuwa na ni kuma me na yi?" "Ƙaniyar ki kika yi. Na ce ƙaniyar ki kai, mutuniyar banza da wofi. Kullum kina girma amma kina ƙara cin ƙasa. Yaushe za ki zauna ki yi tunanin rayuwar da Allah ya zaɓa miki ita ce daidai? Ki daina guje-guje, ki daina guje-gujen da kike yi da gidan mijinki. Wallahi ba domin yaron nan Suleiman mai haƙuri ba ne da kuma darajar malam, da tuni wani labarin ake yi ba wannan ba." Ta faɗa cikin faɗa, faɗan da ya riga ya zama jikinta. Suleiman na ƙasa ba ta ƙara magana ba, sanin ko ta ƙara cewa wani abun ba za ta iya dakatar da faɗan inna ba. Na yau da safe kaf sai ta juye mata a kanta. Tana jira mai cetonta ya fito ya kare ta, ta samu ta sulale. Sai dai kuma yana ciki yana jin su bai fito ba. Karyawa yake yi yana sauri ya fita. Yau ya makara. In dai faɗan inna Rukayya ne kansu ne sai ta kai gobe tana yi ba ta gajiya. Shi yasa ya bakan sai da ya gama shiryawa, in ya fito sai ya shiga magana. Domin ya san fitowarsa kaɗai sinema take jira. Mita inna ta ci gaba da yi bata gaji ba, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sinema ce ta gaji da tsayewa, ga zafi ya ishe ta, yasa ta ajiye jakarta nan ƙasa. Ta kwaɓe hijabin jikinta. Fararen yunifom ɗinta suka bayyana, riga da wando da ƙaramin hijabi. Kan igiyar da ke tsakar gidan ta ƙarasa ta rataye hijabin. Kicin ta shiga ta ɗebo ruwa daga sassan rardan inna. Sai da ta sha ruwan sosai sannan ta sauke numfashi. Kafin ta fito tana sauke ajiyar zuciya. Ta gefen ido ta kalli inna da ke jifanta da harara, a ranta ta dariya.
Ta ce, "Inna ta kenan, innan Sunaira, innan Ahmad." Ta faɗa daidai lokacin da wani yaro ɗan kimanin shekaru 18 ya shigo gidan. Yana sanye da rigar makaranta. Da wando kuma na gida ne, sai dai wandon da ke hannunsa na makaranta ne. Kana ganin sa kaga fuskar sa ne, sai dai shi yana da ɗan jiki. Kuma bai kai ta haske ba, baki ne shi. Yana shigowa ko sallama bai bai ce, "Ba inna, wai dan Allah ke da wa kike ta fara da sassafen nan? Mutane sai wucewa suke yi. Salon ki da a riƙa cewa inna sa Ahmadu nan ta cika faɗa ko?" Ya faɗa yana turo bakinsa. Inna ta kalle shi ta karkace kai ta ce, "An daɗe ba a ce ba." Na ce an daɗe ba a ce ba. Ai kowa ya sani kan gaskiya ta nake. Ahmad ne ya daga baki ya ce, "Inna, ni fa ba damuwa zan yi ba. Kawai matsala shine sai a ce inna sa Amadu. Inna sa Amadu ce mai faɗa, ki duba ki gani dan Allah, da suna na fa za a yi amfani." Bai gama rufe baki ba ta fara neman abin duka, ganin haka ya sa ya kwasa da gudu zuwa bayan sinima da ke faman danne dariyarta. Ganin diramar ta inna da autansu. To masu sauraron mu, an zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.